Ana kira na da Muhammadu Kobuwa. Haihuwa, an haife ni a jihar Bauchi, a gari ana ce masa Yolo, kuma lokal ɗin Alƙaleri. Na zo makarantu a wajen babana, ana ce masa Alhaji Muhammadu. Sannan sai ya rasu da wuri, sai kawuna mai suna Malam Kawo ya ɗauko ni ya dawo da ni nan jihar Gombe. A wani ƙauye ana ce masa Wuro Kashalla. Daga Wuro Kashalla, daga nan muka tashi muka dawo garin Baffa Ibrahima. To shi kawuna a wajen da na sauke Ƙur'ani, irin abin da aka ce masa zuɓu ɗin nan. Sannan su Kurɗabi, su Ashimawi, su Alari, su Izziya kuma na karanta ne a wajen wani malami a nan garin Baffa Ibrahima ɗin, ana ce masa Malam Adamu, Malam Adamu Yaro. Daga nan kuma sai na zo nan Gombe. Daga farko na je garin Malam Inna, ana ce wani mali, ana ce Malam Musa, wani sufi. Sannan daga baya na dawo nan wajen Shehu Manzo. Sannan Shehu Manzo da ya tafi Kaulaha zai yi tarbiyya, kuma sai muka tafi Misau wajen wani malami ana ce masa Malam Sale. Mu ɗan zauna kaɗan, sannan muka tafi Kano. Muka je muka yi karatu wajen Modibbo Jar Ƙasa a Kano. Mai mana bita kuma ana ce masa Malam Amadu Mai Agogo. Wannan zamanin masu agogo kaɗan ne, shi kuma yana da agogo. Shi yasa ake ce masa Malam Amadu Agogo. Sannan kuma na yi karatu a wajen Shehu Mai Hula, nan ma a Kano dai har yanzu. Sannan kuma akwai wani malami da aka yi Malam Abubakar Mahanga, shi ma na yi karatu a wajensa. Ina jin daɗi idan ana karanta "Inna fatahna laka fathan mubina". Abin farin ciki, daga lokacin da na karɓi ɗariƙan nan, na ji farin ciki da karɓan ɗariƙan nan. Sannan kuma da aka bani izinin ba da ɗariƙa har ƙaddamar da waɗansu izinin in mullaki, na ji farin ciki ƙwarai da gaske. Baƙin ciki kan wanda ya same ni a nan rasuwan Shehu Manzo radiyallahu anhu. Wannan na ji baƙin ciki ƙwarai da gaske. To na je Senegal, na je Burkina, na je wannan gari kamar ce Mali da kuma nan. Na je Cameroon ma, nan ma na sadu da waɗansu malamai a wurin. Sannan wannan ƙasa ta kusa da mu, Niger. Na je Makka kuma haji sau biyu, umra kuma na je ya kai kamar sau shida ko bakwai ma. To, ya'ya za su kai 20 da wani abu. Mata kuma wanda ake tare da su dai su uku ne. Abinci ni kan wanda na samu duk shi ne na fi so. Babban buri na in samu abin da zan yi wa bayin Allah hidima, sannan kuma in cika da imani. In samu zamanto ni musulmi ne haƙiƙa, mumini ne haƙiƙa, muhsini ne kuma haƙiƙa. Ɗariƙa kuma na karɓa wajen Shehu Manzo ne. Kuma inda na yi tarbiyya kuma a Kano na wajen wani Malam Umaru, ana ce masa Malam Umaru Bauchi. To shi Shehu Manzo bayan ya bani izinin ba da ɗariƙa, daga baya kuma ya bani izinin ba wani ma ya ba da ɗariƙa. Walillahi alhamdu, haka yake, ni almajirinsa ne, ɗa ne na ruhi, ba na jiki ba.
Ne na ruhi ba na jiki ba. Da ya rasu aka zauna zaman makoki, aka ce ɗansa mai suna Mala Yaya ya riƙe wannan ragamar wannan tafiyar da halifanci. Shi ma'aikaci ne, aikin gwamnati yake yi. Ba wuya ya tafi nan ya tafi nan, aiki ne wanda ke zaunen ne. In ji Shehu Ɗahiru ne yake tambayansa. To shi kenan sai akwai wani Alhaji Damori ya ce ai idan shi shehin baya nan ni ne nake jagoran in sallah ne in buɗe wazifa ne. Saboda haka sai shi Shehu Ɗahiru da Modibo Zailani da Modibo Tukur da Alhaji Ali Gombe suka ce to tun da yake haka ne a tukun Alhamida ma ya ce tun da yake haka nan to sai a ɗora masa shi. To da suka ce to ka haɗe haka, ce to abin da kuka faɗa shi kenan, ni abin da kuka faɗa shi ne zan yi aiki da shi. Ni na zauna ne a kan su ‘'yan uwana ne na addini, su ‘ya'ya ne na jiki da ruhi, ni kuma ɗa ne na ruhi. Idan zan yi wani abu zan shawarce su, in za su yi wani abu za su shawarce ni, haka muke tafiya da su.